To ai wannan shi ke nuna cewa ma gwamnati aka zo a yi ba. Saboda in dai gwamnati za a yi, in dai waɗanda suka san gwamnati ne suka zo suka samu dama za su yi mulki a gwamnatance. To magana ce na cewa duk a ko'ina fa a duniya, ko a ƙasar Yajuju da Majuju, Yahuda Nasara, balantana a ƙasar Musulunci, inda muke a nan Kano, 99.9999 dukkanin musulmi ne. Gwamna da mataimakinsa da duk mukarrabansa musulmi ne. 'Yan majalisu duk musulmi ne. Chairman local government duk musulmi ne. Duk ma'aikatan gwamnati duk musulmi ne. To sai mu zo mu ga me musulunci nuna mana akan yadda ake mulki. Duk inda ka sani ko ina ana yin mulki ne akan abu biyar.
Gwamnatin Kano ta bi sahun wasu takwarorinta na wasu jihohi a arewacin Najeriya na cewar al'ummar jihar su tashi su kare kansu akan abin da ya shafi matsala ta ƙwacen waya da faɗan daba, waɗanda jihohin da suka ɗauki wannan mataki a baya su saboda matsala ce ta ta'addanci da garkuwa da mutane. Ya ka kalli wannan batu, la'akari da cewa gwamnatin nauyinta ne ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma, amma gashi sai ta dinga ba da wannan saƙo ga talakawa, wato mabiya kenan?
To ai wannan shi ke nuna cewa ma gwamnati aka zo a yi ba. Saboda in dai gwamnati za a yi, in dai waɗanda suka san gwamnati ne suka zo suka samu dama za su yi mulki a gwamnatance. To magana ce na cewa duk a ko'ina fa a duniya, ko a ƙasar Yajuju da Majuju, Yahuda Nasara, balantana a ƙasar Musulunci, inda muke a nan Kano, 99.9999 dukkanin musulmi ne. Gwamna da mataimakinsa da duk mukarrabansa musulmi ne. 'Yan majalisu duk musulmi ne. Chairman local government duk musulmi ne. Duk ma'aikatan gwamnati duk musulmi ne. To sai mu zo mu ga me musulunci nuna mana akan yadda ake mulki. Duk inda ka sani ko ina ana yin mulki ne akan abu biyar. Shine haƙƙin da yake kan masu mulki na kula da wanda suke mulka. Na farko, kare rayuwar dukkan al'ummar da suke ƙarƙashinsu. Na biyu, kare lafiyarsu. Na uku, kare dukiyarsu. Na huɗu, kare mutuncinsu. Na biyar, kare addininsu. Duk ɗayan da babu, to gara wannan babu a ce babu gwamnati.
Wanne ne babu a Najeriya?
To a shi ne sai ka tunani kuma duk ɗayan da babu, in za a zo a ce gwamnati za ta je ka zo ka kare kanka, to kuma kuɗin da ke naka a hannunta fa. Sojoji da 'yan sanda da SS da police da duk jami'an tsaro da alƙalai da kotu da komai da komai a ƙarshen ku kuna biyan kanku, kuma kun ce wanda ba ku kai wa sata su za su kare kansu. Ai kaga shine ake kira anake anake anake, a yi yamutsi kenan, kowa ya kashe wanda ya ga dama da zargin abu za a ce za a yi masa wani abu da. To kaga ina gwamnati? Kaga in muka san cewa babu gwamnati gaba ɗaya, to kaga sai mu zo da muka san juna, kana da imani, ina kwatanta imani na, kai wancan da imani wancan din, mun fahimci imanin juna, mun yi imani da imanin juna, mun yarda da imanin juna, mu zo mu haɗu mu ga to a imanance, a addinance, a musulunce, ya ya kamata mu rayu, mu raba wa kanmu aiki. Kai ɓangaren ka kula mana da kaza, kai ɓangaren ka kula mana kaza, ni ɓangaren ka kula mana da kaza, mu zauna lafiya, mu ga mun kare rayukanmu da lafiyarmu da dukiyarmu da mutuncinmu da addininmu, ta da duk wanda zai zo ya keta mana za mu nuna masa bai isa ba. Amma mu dogara cewa muna da gwamnati, duk dukiyarmu tana hannunsu, sai dai su sace su rabe a junansu, ko sai mu je mu kare kanmu. To mu kare kanmu against them. Nan gaba in mutum ya wasa, duk wanda ya taɓa riƙe mulki, wallahi in ya fito cikin mutane sai dai Allah ya ƙwace shi, amma ba wai wani daga cikin danginsa ko ƴan uwansa ko wasu abokan aikinsa ba.
Kar su ce kana ja musu jarfafa, Alhaji.
A to yanzu, to ka gaya min yanzu me ba faruwa? Me baya faruwa? Yanzu ba magana ake yi ba a duniyance cewa ga Yahudawa sun tasamma musulmi, amma Allah da ikonsa wani ake gani ba su kamata ba ma sun zo sun ɗauko matakin kare musulman, Kuma su nuna ita Yahudin bata isa ba. Sannan kuma ga ƙasashen ma da ba ma abin da ya ƙasa da musulunci, Rasha da China da wasu ƙasashe sun kawo ɗauki, sun za su ba da gudunmuwa. To wannan kuma Abdulkarimu ne ya ce su yi? Ai hikimar Allah, duk abin da kake ganin cewa baka isa, wani Allah bai isa ba, to kai kuma sai ka ga sai ka da kanka, sai Allah ya nuna maka wanda kake gani hatta sauro da kuda da cinnaka in ya haɗa kan su ba a wanda isa ya ƙwace ka daga hannunsu. Bal na ɗan adam yanzu, ɗan adam da ka ba guba in ya kashe ubansa, ɗan adam da ka ba cocaine, kai masa ganji a gidan gwamnati, ka ba shi ganye shi bugu, ka ba shi ƙwayoyi masu haukatarwa, in zai kashe uwarsa, to kai ne ba zai iya kashe ba? Ko kai kashe je kashe ubansa, ko kai kashe ya kashe uwarsa, ko kai kashe ya kashe abokinsa, to kuma waye ma ba zai kashe ba kuma? Dan kai waye kai? Dan saboda kai ka an taɓa zaɓen ka, waye zaɓe ka ma tukuna? Da wasu zaka zaɓe ka akan kai musu haka? Ai magana ce ta in lokaci yi, to ba wani abu, kawai magana ce kawai da Allah ya ce kun fa yakun, to abu ya tabbata, shikenan. Saboda haka magana ce na cewa su su yi karatun ta nutsu, su yi reverse, su koma da baya, su gane kuskuren da suka yi na wannan maganar ma tukuna. Don wannan ta ba mutane dama su tunzura, su ga cewa tun da ba su da kowa sai kansu, to ba za su yi abin da suka ga dama a junansu. To kaga mu da muka manyanta, muka taso cikin kyakkyawar tarbiyya ta addinin musulunci, muke fatan mu kare a lafiyance, a imanance, muke kyakkyawar ƙarshe mu cika da imani, za mu so mu ga komai ya gyaru, saboda aljanna ba ta cika. Komai yau mun da duk duniya Allah zai samu aljanna, za mu same ta wasi'a, kowa sai ya wadata. Ba nan ne da yake cin iyaka ba, ku zo kwashe fulotai ku ce nan naku ne, nan naku ne, mutane suna kwana a waje, suna kwana a kasuwa, suna kwana a waje, suna kwana a bakin kwata. To aljanna ba haka take ba. Kuma duk abin da mutum yi tana da abin da shi da Allah akan abin da yake akwai na haƙƙin mutane. Magana ce na cewa ni ina yi musu nasiha da lalle lalle su zo su tuba ga Allah, su ba wa bayan Allah haƙuri, su zo su ma'amayo duk abin da suka san ba nasu ba ne, na al'umma ne, su zo su yi musu aikin da Allah ya ce masu mulki su yi wa waɗanda ake mulka, na daga kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. Kana da ɗan sanda aƙalla ma a jiha ne, kana da alƙalai, kana da dukkan shauran jami'an tsaro daidai gwargwado na ɓangaren. Saboda haka kuma ana biyan su ne da kuɗin al'umma, da arzikin da Allah ya a ƙasa na al'umma ƙasar ne baki ɗaya, daidai da daidai, ba wai na wani mutum ko na wasu tsarin mutane ba. Saboda haka duk ma wani suka yi wannan wani sata farko, idan mu ina kansu, kuma muna tunani a zukatanmu akan matakin da ya kamata mu ɗauka na irin abin da ya fi dacewa a musulunce. Ba sai mun bari waɗansu bargurbi sun zo sun yi musu abin da yake akwai na cin kaca wanda ki shi ma bai dace da musuluncin ba.
Allah ya kyauta.